Tare da matar, in dai ya yi aure ya yi zina, ko ita ta yi aure ta yi zina, aka kuma tabbatar da sun yi zina, menene hukuncinsu? Za a jefe su har su mutu ne ko? To, su ma Attaura haka hukunci yake a wurinsu, bai canza ba. Wani sai suka yi shawara suka ce, kaga bari mu samu mu je mu samu wato Muhammadu, ko za a samu sauƙi a addinin shi. Kaga sun raba kafa kenan ko? Fatahakamu ilan nabi, sai suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kawo ƙara, suka kawo wannan magana, domin in manyan mutane a cikinsu sun yi zina sai a musu bulala, in kuma ƙanana sun yi zina sai a kashe su. Amma hukuncin shi ne in mutum ya yi zina a sheha wa shehata, da haka yake mu Alƙur'ani, amma su a littafinsu daga baya Allah ya saukar cewa idan mutum ya yi zina ɗin, wanda duk ya yi zina, wato za a jefe shi har sai ya mutu. To sai ya zamana a cikin mutanensu waɗannan mutane sun yi zina, suka zo wajen manzo Allah sai ce, ai ni dai littafi na in mutum ya yi zina kuma yana muhsini, ya taɓa aure, to lallai za a jefe shi har ya mutu. Amma kafin sai manzo Allah ya ce, kuma ina kyautata zato a Taura fa haka ne. Manzo Allah ya ce musu, ina kamar haka ma a Taura ku yake. Suka ce a, sai ce to a zo da Taura. Sai suka ce to ai wanda ya iya karanta Taura ana ce mashi Abdullahi bin Suriya, baya nan, yana wani gari da ake ce mashi Filaku. Aka je aka kira shi ya zo. Da aka kira shi ya zo, sai manzo Allah ya ce to a kawo Taura. Da aka kawo Taura, da manzo Allah bai iya karatu ba. Dan ya duba ya karanta amma bai san shi ba. Bai iya rubutu ba, an rubuta bai san me aka rubuta ba. Shi kenan sai manzo Allah ya ce to a buɗe Attaura wuri kaza, aka buɗe. Sai Abdullahi bin Suriya yana cikin karantawa kaza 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 kaza, da ya zo wajen sai ya yi haka a kaza, sai ya ci gaba da nan, ya zo ainihin wajen dokar zinan, sai ya tsallake ya rufe wurin da hannun shi. Akwai wani bawan Allah, babban malami ne sosai a cikin Yahudu, amma ya musulunta, Qur'ani na magana shi ba iyaka a wurare, ana ce mashi Abdullahi bin Salami. Shi kenan shi yana wurin sai ce, ya Rasulullahi, mutumin nan ya yi ƙarya, ya danna wurin da a hukuncin zina ne yake. Sai manzo Allah ce, ƙwace littafin ka karanta. Da aka ƙwace littafin a hannun shi sai aka karanta, sai hukuncin jifa ya fito. Manzo Allah ce a je a jefe su biyu manyan mutane. Aka kashe su, aka jefe su har suka mutu. Shi ne Allah yake cewa alam tara ya Rasulullahi, ba ka gani ilal ladina utu nasiban min alkitabi, wanda aka ba su rabo daga cikin littafi Attaura, wato yud'auna, ana kiransu ila kitabillahi, su zuwa hukunci da littafin Allah, liyahkuma bainahum, don yin hukunci a tsakaninsu, summa yatawalla fariqun minhum, sai waɗansu daga cikinsu su juya, wa hum mu'riduna, su juya su ƙauna kai su ƙi karɓar hukuncin. Malam ya ce ta sauka kan Yahudu ne. Allah ya ce zalika, wasu wato abin da ya ɗauki hankalinsu shine wasu ce bi annahu, don me za a musu wannan hukunci? Kuma mutuwar ne suka je rana wuta suka shiga, wanda ake ta maganar wutar nan kwana 40 za su yi a cikin wuta ba su ba wani abu ne. Lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudatin. Ai wutan ma za mu shiga ne kawai kwanaki ne. Wai mutanen su bayan Annabi Musa ya je gana da Allah wajen munajati ɗin nan ko, wato wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi ijla ko, suka shiga bautar ɗan maraƙi wanda wato Musa Samiri ya sassaƙa musu. Wato kwana 40 suka yi suna bautar gumakan. Wasu suka ce to ai ko an je lahira an sa su a wuta ba za su fi wannan kwana 40 ba, sai me kuma dan dai mutum ya kwana 40 a wuta. Zan zaunar da shi a wata shinge na aljanna wanda babu wanda zai shiga wannan shinge sai mai karanta wannan. Sannan ne ma duk wanda ya riƙe karanta bayan sallah alƙawarin kiyaye shi aƙalla a rana sau 70. Na yi masa alƙawarin zan biya masa buƙatunsa guda 70 aƙalla, kuma bayan buƙatun shi ne in gafarta masa. To gafara in ya zama koma baya, to ai kuma ba wani ma buƙatun da ya fi gafara Allah. To sai ya zama shi ne babban. To wannan ayar asalin ta ita ayar ta sauka ne. Wato akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, Allah ya aiko shi, sai zamana wato